Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake farin cikin haɗuwa da ku ta cikin ƙayatacciyar tashar mu ta Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i nake ɗauke da wani mashahurin littafi mai suna Ba So Bane daga akushin Nura Isa S. Garu. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, zamantakewar iyali, taƙaddama a rayuwa cikin wasu da dama. Da haka nake cewa ku biyo ni. A ɓangaren Hajiya Fatima ta kwashe duk abin da ke faruwa ta faɗa wa Alhaji Mahmud, inda shi kuma ya jinjina maganar a zuciyarsa kasancewar yadda Usman ya nuna cewa baya ra'ayin auren sai da wato Khadija. Da ganin dai suka ɗunguma gidan da Usman yake zaune tare da ahalin gidan su Khadija. Motar su Alhaji Mahmud ce a gaba, ta Hajiya Fatima na biye da su a baya. Haka har suka je gidan suka fito daga cikin motocinsu suka jera da gaggawa suka shiga cikin gidan. A tsugunne a bakin ƙofar ɗakin Usman suka tarar da Khadija da hawaye kwance akan fuskar ta, ba abin da take sai faman kuka. Babana ka tausaya ka buɗe, ko na ganka na ji sanyi a cikin zuciyata. Babana, wannan matakin da na ɗauka ba zai sa na janye ƙudurina na auren ka ba, domin da na auri wani ba kai ba, wallahi gwanda na rasa raina. Da gudu Hajiya Fatima ta ƙarasa wajenta ta tashe ta, ta kara kan yarinya akan ƙirjinta tana kuka, ita ma tana kuka. Alhaji Mahmud ya ƙarasa bakin ƙofar ɗakin Usman cikin sauri ya sanu ya ƙwanƙwasa da ƙarfi.
Usman, ka buɗe ƙofar nan na ce maka.
Ya ɗan ɗauki wasu ɗan daƙiƙu kafin ya buɗe ƙofar, inda Alhaji Mahmud ya arba da hawaye kwance akan fuskarsa. Ashe kamar yadda Khadija ke kuka a bakin ƙofar shi ma haka yake kuka, amma saboda ƙarfin zuciya ya kasa buɗewa. Ganin hawayen kan fuskar Usman ne ya sa jikin Alhaji Mahmud ya yi sanyi, ya kasa yi mashi faɗa kamar yadda ya niyya. Usman ya ɗauki kallonsa daga kan Alhaji Mahmud ya kalli Khadija wacce ta kwantar da kanta akan kafaɗar Hajiya Fatima tana kuka, ita ma Hajiya Fatima hawaye ne akan fuskarta.
Zoguna Khadija ta.
Usman ya faɗa cikin murya mai ban tausayi yana shashshekar kuka. Da sauri Khadija ta ɗauke kanta daga kafaɗar Hajiya Fatima ta je wajen Usman.
Ki haƙuri ‘'yata, har gobe ina a matsayin abban Saida. Canzawar sunanki ba zai sa na ɗauke ki a matsayin matar da zan aura ba, domin sunanki ne kawai ya canza, amma kamanninki suna kamar yadda na san ki. Ke ce ɗin nan yarinyar da na raine ta a matsayin ‘'yata tun tana ‘yar shekara 3 zuwa girmanta. Ina shawartar ki da ki gaggauta nemo mijin aure domin ba zan taɓa amincewa da buƙatar ki ba.
Yana gama mata bayani bai jira abin da za ta ce ba, ya juya da sauri ya koma cikin ɗakinsa. Shiru Khadija ta yi na ɗan wani lokaci, sannan ta sanu ta goge hawayen kan fuskarta ta juya ta kalli Hajiya Fatima wacce ke tsaye tana kallon ta kamar za ta yi mata magana, sai kuma ta fasa ta juya ta kalli Alhaji Mahmud, sai kuma ta sunkuyar da kanta ta juya tana tafiya a hankula ta shige ɗakinta ta turo ƙofa. Nan Alhaji Mahmud ya kalli Hajiya Fatima fuskarsa da alamun damuwa ya ce,
Hajiya ki haƙuri, wannan abu ne mai wuya, amma dole za mu samu mafita a cikin lamarin domin ceto rayuwar Khadija. Zan je gida Hajiya, ki bani wani ɗan lokaci.
To Alhaji mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Tsawon kwanaki 3 suka kwashe a haka, gidan kowa ka gani babu kuzari a jikinsa. Zuwa wannan lokaci Usman ya ɗan sako da irin fushin da ya ɗauka da Khadija, domin yana ɗan kula ta amma ba ko da yaushe ba. A ranar kwana 5 ɗin ne da asuba bayan Usman ya dawo daga masallaci, an ƙirar da sallah yana ƙoƙarin shiga ɗakin sa, ya ji alamun tahowar mutum ta bayansa, ya juya an nutsa inda ya ga Aiman ne ya shigo gidan ya tunkaro inda yake. Dan haka Usman ya fasa shiga ɗakin kamar yadda yake ƙoƙarin yin hakan. Aiman ya ƙaraso inda yake tsaye yana yi mishi wani irin kallon wulaƙanci. Yana zuwa ya tofa Usman yawo a fuska, ya nuna shi da hannu cikin nuna ƙasƙanci ya fara yi mishi magana a wulaƙance.
Wallahi ban san me Khadija ta gani a jikinka ba, ta ƙaurace wa buƙatata ba. Ina son ka gane cewa Khadija matar manya ce, ta fi ƙarfin yaro. Ka ga dai ba za a kira ka da kyakkyawa ba, in dai har irin mu suna wajen, balantana ma na ce kyawun ka ta gani ta ce tana son ka. Matsiyaci baka da komai sai an taimaka maka. Ga ka jahili, wai kana nufin ma za ka kwatanta ilimin ka da nawa?
Sai ya jijjiga kai yana mai wani murmushin ƙeta ya ci gaba da cewa,
gaskiya na ji ma kunya da har na haɗa nima da wulaƙantaccen ɗa namiji irin ka.
Ta!
Ta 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 tas! Sauran magana ce ta makale a fatar bakinsa domin jin saukan marin da ya akan fuskarsa. Ya dafa kumatunsa da hannu cikin sauri ya waiga domin ganin wanda ya mare shi. Inda ya ido huɗu da Khadija tsaye a bayansa, idanuwanta cike da bala'i. Ta nuna shi da yatsa ta fara mashi magana cikin ɗaga murya. Idan har baka san darajar iyayenka ba, ni na san darajar nawa. Daga yau sai yau, duk lokacin da ka karewa babana ko da kallon banza ne, sai ka ga yadda zan yi da kai a cikin gidan nan. Sai ta yi kaki ta tofa mashi akan fuska ta ci gaba da cewa, bari an gaya maka, kai kake wa kanka kallon kyakkyawa, amma babana ya fi ka kyau nesa ba kusa ba. Wannan kasambar da kake gani akan fuskarsa ya tara ta ne domin rashin nutsuwa wajen neman lafiyata. Ya fi ka ilimi domin kai ba sa'ansa ba ne ba. Babana har da littafin Ubangiji ne akan shi. Me ka sani a cikin duniyar ilimi in baka san hukuncin Ubangiji akan ka ba? Sannan kuma in baka san darajar dan adam ba, me amfanin ka? Sannan kai ba abokin tarayyarsa ba ne a ɓangaren dukiya, saboda abin da ya mallaka sai ƴan uwanku sun yi taron dangi za su tara abin dukiyarsa. Ya bar dukiyarsa da duk wani gatansa saboda ni. Ya bar dukkan wani jin daɗin rayuwarsa tun daga ranar da Allah ya mallaka mashi ni domin nuna kulawarsa gare ni. Bai tsaya a nan ba, sai da ya mallaka min rabin rayuwarsa, ya cire ɗaya daga cikin ƙodar jikinsa ya bani ɗaya domin na rayu. Sai ta yi shiru don shaƙo wuyar rigar Aiman ta jijjiga shi da ƙarfi ta ci gaba da cewa, yanzu wannan zaka wulaƙanta? Ko kunya baka ji ba? Gaskiya ka ji kunya tur da halayyarka. Cikin zafin nama Aiman ya sa hannu ya tura Khadija ta tafi taga taga za ta faɗi. Usman ya yi saurin riƙe ta, Aiman ya ɗaga hannu zai mare ta, caraf ya riƙe hannun. Bara na kunna natso cikin kasuwa don karɓar wannan saƙo, alabashi sai shirin namu ya ɗora.
Ina masu son koyon ingantaccen turanci a sauƙaƙe? Ku nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa da bookshops. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe mai suna MM Haruna English Academy sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai ga maza har da mata a ranakun Alhamis da Juma'a ko Asabar da Lahadi. Akwai ajujuwan dare ga maza 'yan kasuwa. Za ku iya samun fom da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy, Airport Road, Kano. MM Haruna English Academy sun buɗe muku online learning wanda za ku koyi turanci cikin sauƙi daga duk inda kake a duniya kuma a kowane lokaci ta hanyar yin amfani da wayar ku ko kwamfuta ko ku jona da TV ku ji kuma ku gani. Ku shiga intanet ku sa mmharuna.com, sai ku shiga online learning ku sha turanci. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Barkanmu da dawowa. Aiman yayi ta ƙoƙarin ƙwacewa amma ya kasa. Ya ɗaga hannu ya kai wa Usman naushi da shi. Usman ya riƙe. Aiman ya kalli Usman a fusace amma sai gabansa ya faɗi domin ganin lokaci ɗaya idanuwan Usman sun kaɗa sun yi jajur. Usman ya murɗa hannun Aiman kamar zai karya shi yana magana da ƙarfi alamun ya fita daga cikin hayyacinsa. Baya iya juya zuciyarsa. Khadija zaka mara? Bara na karya maka hannu ta yadda ba za ka kuma yunƙurin maranta ba ko a mafarki. Usman ya murɗa hannayen Aiman gaba ɗaya biyun. Aiman ya ƙwalla ƙara da ƙarfi cikin sauri mutanen gidan ku suka furfuto suka tarar da Aiman riƙe a hannun Usman yana ƙoƙarin karya shi. Khadija ta riƙe Usman tana kuka tana ba shi haƙuri amma hankalinsa baya tare shi ko jinta ma baya yi. Da sauri Dr. Al'amin da Hajiya Fatima suka ƙarasa wajen suna ƙoƙarin ƙwace Aiman amma sun kasa domin yadda suka ji ƙarfin Usman a lokacin tamkar ɗan zaki. Ya kai ɗana, mutum mai ƙarfi shine wanda yake iya danna zuciyarsa yayin da ransa ya ɓaci. Wannan sahihin hadisi ne daga manzon Allah annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Muryar mahaifiyarsa masoyiyarsa a bar ƙaunarsa da ta riga ya mu gidan gaskiya ce ya ji tana hura mai a kunnuwansa tare da tsinkayo muryar Khadija tana tunatar da shi lokacin da suke ta ƙoƙarin ɓamɓara Aiman daga hannunsa. A hankali jikin Usman yayi sanyi ya sassautar kwandayewa Aiman daga ƙarshe ya sake shi. Allahu akubar, dama an ci haƙuri halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kuma ya koyi da shi tabbas ba zai taɓa wulaƙanta ba.
Kuma an ce mai haƙuri yakan dafa dutse har ya kwankwaɗi romansa. Ni kam na yi dangana na kuma ɗau haƙuri a dukkanin al'amurana. Ina fata masu sauraro kuma haka za ku kasance masu haƙuri a duk inda kuke. A wani wutar Lahadi ne da misalin ƙarfe 2:30 ne aka shiga bugun ƙofar Usman da ƙarfin gaske. Domin kuwa a nan ne yake sanin cewa Khadija ba ta da lafiya, suna ma asibiti. Nan da nan kwayararen mota sai asibiti. Inda yake tafiya kan titi bai san ma inda ya dosa ba. Haka dai Allah ya bashi nasara har ya kai ga asibitin, inda ya shiga ɗakin da ake ba wa Khadija agajin gaggawa. Domin kuwa cewa aka yi ƙodar ta ce ta ƙara samun matsala.
Dakta, don Allah ka taimaka, don Allah ko nawa zan iya bayarwa, burina kar a bar Khadija ta mutu. Kar ka damu Usman.
Dakta Al'amin ne dinga rarrashinsa. Da misalin ƙarfe 5:30 ne Ayman ya shigo cikin asibitin da ɗauraren hannunsa, domin a gida suka bar shi yana barci, bai ma san abin da ke faruwa ba.
Mama, Khadija ashe ba ta da lafiya.
Eh, ba ta da lafiya. Ta ba shi amsa a taƙaice. Ayman ya wata sassanyar aziyar zuciya yana ji mama al'amarin.
Doctor, don girman Allah, mi sauri mu shiga ka cire koda ta ɗaya ka sa wa Khadija, ba na son ta mutu.
Dan Dr. Al'amin ya girgiza mishi kai da alaman damuwa akan fuskarsa ya ce,
Ba zai yi ba Usman, koda ɗaya gare ka ana cire ta mutuwa za kai.
Nan Usman ya fara magana cikin shekar kuka yana ɗaga Dr. Al'amin kai yana magana da sauri.
Na yarda na mutu, Khadija ta rayu, don Allah ka taimaka dakta. Ba zai yi ba Usman, in kai haka zaka zamo tamkar ka kashe kanka ne, kuma ka san hukuncin wanda ya kashe kansa a musulunci.
Sai Usman ya fashe da kuka yana jijjiga Dr. Al'amin da faɗin.
To yanzu dakta kana nufin ina ji ina gani zan bar Khadija ta mutu? Haba Dr. Al'amin.
Shiru Dr. Al'amin yayi ya kasa cewa uffan.
Dakta, mu je ka cire tawa ka saka mata. Likita, ko za a cire tawa a sa mata? Ba za a yi haka ba Hajiya.
Ya nuna Aiman da ke tsaye a wajen ya shiru da alamun tashin hankali a fuskarsa ya ce,
Aiman, kai za mu shiga da kai, ka bayar da ƙodarka a saka mata, tunda kai za ka aure ta, domin Usman ya ƙi amincewa da aurenta.
Ras! Gaban Aiman ya faɗi ya ja da baya a tsorace yana girgiza kai da maƙalƙalar hannunsa a ƙirji yana cewa,
A'a baba, wallahi ba zan iya ba. In fa aka yi rashin sa'a garin cirewa zan iya rasa raina. Ko da an yi ma lafiya an gama, zan zama kamar matacce. Wallahi na haƙura da auren.
Usman ya janyo kafaɗar Dr. Al'amin ya mayar da hankalinsa zuwa gare shi ya goge hawayen kan fuskarsa ya ce,
Dakta, don Allah mu je a cire tawa. In ya so sai a samun tata wacce ta lalace a samun, dan girman Allah.
Da alamun mamaki karar akan fuskar Dr. Al'amin ya ƙurawa Usman ido yana kallon shi cikin firgici ya ce,
Anya ku kana da hankali Usman, ba ka son rayuwarka ne? Na sadaukar da rayuwata ga Khadija.
Sai Dr. Al'amin ya girgiza mashi kai ya ce,
Wai wannan wani irin so ke mata ne Usman? Ba so bane ba, wallahi ba so bane.
Usman ya bashi amsa cikin ƙaraji har jijiyarsa na tashi ya ƙara da cewa,
Tun ba yau nake faɗa maka ba, ba so bane ba, amma ka ƙi ka fahimta dakta.
Dr. Al'amin ya ƙurawa Usman ido ganin yadda kamanninsa suka fara canzawa saboda yanayin tashin hankali.
To wai kai tsaya, in ba so bane ba menene? Ni ma ban san ko menene ba.
Usman ya bashi amsa da haka, sai kuma kuka ya fara cin ƙarfinsa ya ƙara sunkuyar da kanshi yana kallon ƙasa. Ƙauna ce, zazzaƙa murya Khadija ta jiya da kido don kunnensa, ya ɗaga kai a hankali jikinsa a sanye ƙura mata ido yana kallonta. Yayin dajiya Fatima, Bilkisu, Aiman, Halima da Fatima suka bi ta da kallo cikin mamaki. Dr. Al'amin ya juya ya kalle ta da alamun mamaki akan fuskarsa, sannan ya juya ya mayar da kallonsa kan Usman wanda har a lokacin bai ɗauki idonsa ga kallon Khadija ba. Khadija ce ta ci gaba da magana cikin sanyin murya yayin da ya fara tafiya a hankula tana tunkarar inda Usman yake. Ƙauna ce wacce Ubangiji Allah ya gina ta a cikin zuciyarsa da tawa. Ƙauna ce da babu sirki ko kaɗan a cikinta. Wannan ne dalilin da yasa baya ganin kyawun fuska ta balantana ya sha'awar surar jikina. Da a ce akwai so ko ya yake a cikin ƙaunar da yake min, da shi zai fara buƙatuwa da aure na. Sai ta ƙarasa maganar tare da ƙarasawa gaban Usman ta sa hannu ta goge mishawayen da ke kan fuskarta ta ci gaba da magana cikin nutsuwa. Shine abin da nake son na ganar da kai babana. Yanzu duk duniyar nan ba wani ɗa namiji da zai ƙaunace ni kamar yadda kake ƙaunata, sai dai su so ni domin kyawuna ko sha'awar surar jikina kamar yadda Aiman yake min a yanzu. Sai ta yi shiru tare da ƙurawa Usman ido tana ƙoƙarin fahimtar yadda ya ɗauki maganar ta, amma ganin ba wani canji a tare da shi ne ya sa ta ci gaba da magana. Da gaske ba ni da lafiya babana, ba ƙarya ya yi maka ba, kuma awanni ya ɗauka don ya shawo rayuwata. Bayan ya yi nasarar shawo kan matsalar ne na da cikin hayyacina ina Ƙoƙarin fitowa ya ce muku na warke, shine na roƙe shi da ya sanar da ku cewa ƙodata ta samu matsala, sai an canza min. Sai ta yi ajiyar zuciya tare da kallon Aiman da ke tsaye da makalallen hannu wanda aka karya masa, ta ci gaba da cewa, da Aiman ya yarda zai ba da ƙodarsa gare ni, zan yarda da aurensa na haƙura da aurenka babana, domin hakan zai tabbatar min da cewa ko nan gaba zai iya bani ƙodarsa in buƙatar hakan ya taso. Abin da baka sani ba babana, ƙodar da ka bani iyakar ta shekara 15, za a buƙaci canza min wata, shi ma in ban samu miji na gari da zai iya sadaukar da rayuwarsa gare ni ba kamar yadda kai ba, wa zai bani? A razana Usman ya kalli Dr. Al'amin ya ce, Ɗaga mashi kai yayi da cewa,
Waya ga dakta? Ƙwarai da gaske Usman, na ɓoye maka ne domin bana son na saka ka a cikin damuwa, amma ba yadda zan yi, dole sanar da ita domin ciwon a jikinta yake.
Nan dai Usman ya mayar da kallonsa kan Khadija, ya miƙa mata hannaye guda biyu. Khadija ta ɗora hannayenta akan nashi. Usman ya damƙe hannayenta da ƙarfi kamar ba zai saki ba, ya fara mata magana cikin nutsuwa.
Na yadda zan aure ki Khadija, na yadda na zama mijinki na har abada, sannan na miki alƙawari zan yi karatun likitan ƙoda domin na cika wa mahaifiyata burinta, kuma domin na kula da lafiyarki Khadija na.
Wani tattausan murmushi ne ya bayyana akan fuskar Khadija, bata san lokacin da ta saki murmushi ba, tana kallon kowa da kowa da ke kallon su. Nan Aiman da ke gefe ya ce,
Dan Allah ka yafe min yaya Usman, yanzu na fahimci kafi kowa cancantar mallakar Khadija domin kafi ni sanin darajarta da kimarta. Na gode sosai.
Usman ya ce mishi a lokacin da yake sakin Khadija daga riƙon da ya mata, ya kalli Hajiya Fatima ya ce,
Mama, ina son ki min wata alfarma in zan samu.
Hajiya Fatima ta kalle shi da murmushi akan fuskarta ta ce, ina jin kaɗa na faɗi ko me kake so, na maka alƙawari zan maka.
Ina son ki amince da buƙatar Dr. Al'amin ki aure shi mama.
Maganar Usman ce ta daki dodon kunnen Dr. Al'amin lokacin da yake ƙoƙarin barin wajen. Tsayuwa ya tare da yin shiru yana sauraron amsar da Hajiya Fatima za ta ba Usman, domin ya san da wuya ta amince da alfarmar da Usman ya nema masa. Na amince. Amsar da Hajiya Fatima ta ba Usman ta daki dodon kunnen Dr. Al'amin, ya waiga. Cikin sauri ya kalle ta domin tabbatar da abin da kunnuwansa suka ji masa. Na amince zan aure ka Dr. Al'amin domin ka fi kowa cancantar mallakar zuciyata. Ka sadaukar da duk wani farin ciki cikin rayuwata domin na dakta. Ka taso daga cikin gidanka, jiharka da aikinka domin ka sadaukar da kewar 'yata da na rasa. A ƙarshe ka kasa yin auren shekara wajen 15 da mutuwar matarka saboda ni dakta. Na amince zan aure ka.
Na gode Hajiya, Allah ya saka miki da alkhairi.
Ya mai da kallon sakan fuskar Usman ya ci gaba da cewa,
Na gode Usman domin kai ne ka zamo silar cikar burina. Allah ya saka maka da alkhairi.
Gabaki ɗaya aka ce amin. To masu sauraro, na taƙaice haka rayuwa ta ci gaba da tafiya domin an yi abin da Hausawa ke kira biki budiri burede. An yi biki wanda Naira da kanta ta yi kuka da kanta domin sati aka yi ana gudanar da biki a wannan dangin, domin kuwa 'yan uwa da abokanan arziki sun hallara na kusa da na nesa, har inda daga bisani kuma amaran suka wuce honeymoon. Bayan sun dawo ne kuma aka tabbatarwa da Khadija wato Saida tana da shigar juna biyu na wata 3. Daga ƙarshe ne kuma ya mayar da tsohuwar matarsa, inda dukkaninsu suka zauna da juna lafiya. A haka suka sami yaransu masu albarka, inda shekaru suka shuɗe da dama. A wata shekara ne kuma Usman ya samu damar shiga cikin ƙungiyar jerin manya-manyan likitoci na duniya, inda sashen ƙungiyar likitocin ƙoda ta duniya suka bashi shaidar zama Professor of Nephrology. Ya amsa sunan Professor Dr. Usman Shu'aibu Alƙalawa. Ya samu kyaututtuka daga ɓangarori da dama. A taron aka rufe da jawabin ɗimbin godiya ga jinjina daga bakin manyan likitoci da suka halarci taron, ciki har da Dr. Al-Amin Muhammad Madibo, wanda ya bayar da kaɗan daga cikin tarihin rayuwar Profesa Dr. Usman Shu'aibu Alƙalawa. Bayan sun dawo daga taron ne gabaki ɗaya 'yan gidan suka yi fakin a harabar gidan tare da godiya ga buwaye gagar misali Allah.
Sai mu gode wa Allah da ya kawo mu lafiya, sannan mu fatan ya mayar da mu gida lafiya.
Gaba ɗaya suka ɗaga hannayensu sama domin wata sabuwar tafiya za su yi don yawon shaƙatawa. Har da Aliyu Haidar wanda ya nutsu kamar ba shi ba domin nuna godiyarsa ga Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda mahaifinsa ya koyar da shi cewa in har zai roƙi Allah buƙatunsa to ya nutsu sannan ya tattara hankalinsa waje ɗaya, sannan Allah ya ce a duk lokacin da yawa bawansa na wata ni'ima ya gode mishi sai ya ƙara mishi. Dama ba wanda ya fi cancanta da godiyarmu irin Ubangiji majibincin lamuranmu, mai share mana hawayenmu da kukanmu.
Kai ma, ke ma, sai mu haɗu mu gode wa Allah da ya ba mu ikon sauraron littafin nan tun daga farko har izuwa ƙarshe. Alhamdulillahi ala kulli hal, ranka ta kaf anan na kawo ƙarshen karatun littafin Ba So Bane Ba, wanda ya fito daga akushin fasihi Nura Isa S. Garo. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku shahararren littafin nan mai suna Ba So Bane daga akushin Nura Isa S. Garo. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta, za kuma ku iya taɓa mu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Na bar ku lafiya.